أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kome, mahalicin kowa da kome, ya ƙaddari tsawaita mana rayuwa, ya nuna mana wannan rana ita ce ranar Lahadi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kewawan ayyukanmu ya karɓa mana kurakuranmu kuma ya gafarta mana. Shugabanninmu daga ƙololuwa, daga kan Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir har zuwa 'yan majalisu na national da kuma shugabanninmu a mataki na jihohi da 'yan majalisunsu, ɓangaren malamai, gudanarwa, agaji, zuwa kuma ƙananan hukumomi da rassa, muna musu fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, kuma ya ƙara masa kariya. Masharranta wanda ya sani da wanda bai sani ba duka Allah ya tsare shi daga sharrinsu da mu baki ɗaya. To alhamdulillah, jawabin da zan gudanarwa ko zan gabatarwa al'umman musulmai wato shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa za mu jarrabe ku da wani abu. To kalman bishayin ɗin nan ba inda ba ta shiga. Yana yi wa a jarrabe ka ta ɓangaren daɗi, yana yi wa kuma a jarrabe ka ta ɓangaren da kuma bashi da daɗi. To amma duka waɗannan ɓangarori guda biyu idan aka jarrabe mutum da su, in ta ɓangaren daɗi ne, to kada wannan daɗin ɗin wato ya tsallake, sanya shi ya tsallake iyaka, ya kama sabon Allah, ya bijire ma dokoki na Allah. Sannan kuma idan jarrabawa ne ta zo wa mutum ta ɓangaren da bashi baya so, to nan kuma ya zamanto ya zama mai haƙuri, ya zamanto mai dauriya akan wannan jarrabawan da ya same shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ajibtu li amril mu'min, ina mamaki matukan gaske dangane da al'amarin mumini. Hadisi ne kudusi, Allah ne da kansa ya faɗa, ya ce ina mamakin al'amarin mumini. In asabahu khairun, idan alheri ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah akai, sai ya nitsu. Wa in asabahu sharrun, idan kuma wata fitina ne ko wata damuwa ce ta same shi, nan kuma shakara, nan ma sai ya gode ma Allah, sai ya yi haƙuri. To ya jama'atal musulmi, lallai ilalla a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ba ma Najeriya ba, kusan duniya ma baki ɗaya za a ce jarrabawa ya aukan ma al'umman duniya gaba ɗaya. Ya shafi musulmai masu imani, ya shafi musulman da suke da raunin imani, ya shafi waɗanda ma ba musulmai ba. To don haka lallai ilalla ina jawo hankalin al'umman musulmai da cewa a yi haƙuri a bisa wannan jarrabawa, sannan kuma a koma ga Allah, a yawaita istighfari, a yawaita salati na Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yawaita hailala, a yawaita addu'o'i da fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana wannan annoban da 'yan jaridun duniya suke ruruta shi da kuma likitocin duniya suke ruruta shi, wanda la'alla yana yiwuwa cututtukan da muke da su a duniya ke hallakar da mutane, yana yi wa mu a Najeriya wannan cutan ba ta kai ga haka ba. Idan muka dubi cuta na malaria kawai a Najeriya, a ƙananan hukumomi 760 ko da 50 da 77, to ba wata local government da za a wayi gari mutum ɗaya bai rasu ta hanyar malaria ba.
To idan aka ce kowane wayewan gari a kowace local government mutum ɗaya zai rasu, to idan aka haɗa local government ɗaya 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 har 770 da wani abu, kenan mutane kusan 770 suke mutuwa a kowane rana a Najeriya. To amma ba a ɗaukan ma wannan cutan ɗin mataki da har za a ce an hana mutane cuɗanya, an hana mutane kasuwanci, an hana mutane masallatai, an hana mutane kaza kaza da sauransu ba. Amma zuwan wannan cuta sai aka ɗora wa mutane wani ƙangi mai tsanani, aka killace mutane, ana hana mutane zuwa masallatai a wasu jihohi. Wasu jihohi ma za ka samu wata jiha kusan masalla juma'a kusan 10 ba su yi sallan juma'a ba, hamsu salawat ba sa zuwa. Sannan kuma a duniya gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wurare guda biyu, ɗaya sharri ne, ɗaya kuma alkhairi ne. Masallaci shine wuri mafi alkhairi a duk duniya, sannan aka ce musulmai su nisanta. Sannan kuma kasuwa kuma shine mafi sharri a duk duniya, wurin da tafi kowane wuri sharri. Sannan nan kuma a ce mutane su je su yi ta hada-hadansu. Kaga a wannan idan mai hankali ya sanya hankali ya sanya lura, to lallai akwai abin dubawa a cikin wannan al'amari, wanda hukuma ta ƙasa ta dubi wannan al'amarin da idanun basira, hukumomi na jihohi su dubi wannan al'amari da idanu na basira, hukumomi na ƙananan hukumomi su ma su dubi wa'annan al'amarin da idon basira, wanda a roƙi al'umman musulmai a yawaita istighfari, a je masallatai duk lokacin da aka yi sallah, kowanne ya roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan annoba a mu ƙasarmu ta Najeriya da ma duniyar musulunci baki ɗaya. To wannan ina jawo hankali. Kuma na biyu, ina jawo hankalin al'umman da ake shugabanta. Mu ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyan tana karantar da da'a, tana karantar da ladabi, tana karantar da ya kamata. Babu inda ƙungiyan nan ta ɗora wa al'ummanta cewa in gwamnati ta fiddo da wani abu ko kuma ta yi wani bayani akan wani abu wanda bai gamsar da mu ba, sai a ce to mu yi zanga-zanga, mu yi bore, mu kama zage-zage da fashe-fashe da ƙone-ƙone. Wannan a tsari na addinin musulunci, musulunci bai karantar da wannan ba. Lallai ilalla idan aka samu irin wannan jarrabawa, to komawa ga Allah za a yi, a yi ta roƙon Allah har Allah Maɗaukakin sarki ya ji tausayinmu sai ya yaye mana. Amma ta hanyar bijirewa gwamnati, ta hanyar ƙone-ƙone da zanga-zanga da sauransu, to lallai wannan ba tsari ba ne na addinin musulunci. Kuma wannan tsarin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna mai headquarter a Jos, wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake shugabantanta, to ba ta horar da 'ya'yanta da irin waɗannan ɗabi'u, domin mai ɗabi'a ne irin na Yahudu, ɗabi'a ne irin na Nasara, su ne suke karantar da zanga-zanga da ƙone-ƙone da kashe-kashe da fashe-fashe da kuma sace-sace. Musulunci bai karantar da wannan ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da al'ummanmu musulmai ta hanyar yin addu'o'i, yawaita nafilfili, yawaita istighfari, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Ina jawo hankalin shugabanni kuma su zamanto masu tausayi, su rinka lura da al'umman da suke shugabanta. Idan kai kana da abincin na shekara, to wani fa bai da abincin na rabin shekara. Idan kai kana da abinci na rabin shekara, wani fa bai da abinci na wata 3. Idan kai kana da abincin da ka tanada na wata 3, to wani bai da abinci na wata 1. Idan kai ka tanadi abinci na wata 1, to wani bai da abinci ma na rana 1. To sai aka ce wannan kada ya fita ya je ya nemi abin da zai ci, sannan kuma ba abin da ka tanadan masa wanda shi ɗin nan za ka ba shi ya ci na tsawon wa'adin da ka ɗiba. To idan fa har lamari ta kasance ya cutu ko har ya zamanto sanadiyyar rasa ransa, to lallai ilalla shugaban da yake shugabantan al'umma irin wannan yanayin, to zai fuskanci muyagun tambayoyi a gaban Allah subhanahu wata'ala a ranar tashiyar kiyama. Don haka nake jawo hankalin shugabanninmu lallai su zamanto masu tausayi, su zamanto masu Wato girmama mutunta al'umman da suke shugabanta. Wannan ƙasar mu ta Najeriya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiyan ɗin za ta ci. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana shugabanninmu na ɓangaren addini da na kuma ɓangaren mulki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su, musamman wannan gwamna namu na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Fintiri. Gaskiya muna jinjina masa, muna kuma ƙara masa addu'o'i bisa ga basira da hangen nesa da Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa masa, ya ɗauke wannan killacewan a jihar Adamawa. Ya ce al'umman Adamawa su yi walwalansu, su nemi abin da za su ci, su yi ibadansu, su yi ta'addu'o'i. Wannan bala'in Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana. Lalle wannan shugaba ya yi hangen nesa matuƙan gaske, kuma ya tausaya wa talakawansa. To haka ake buƙatan shugaba. Muna masa addu'a, shi wannan gwamna na Adamawa, Alhaji Ahmadu Fintiri, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa nasara. Abin da ya iya yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa masa, kuma Allah ya taimake shi. Abin da kuma ya gagare shi kuma, Allah muna roƙonka ka cika masa. Allah muna roƙonka ka cika masa. Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka raba shi da baƙin cikin duniya da lahira. Allah muna roƙonka wannan jagorancin da yake yi wa al'umman Adamawa, ya Allah ka taimake shi akan wannan jagoranci, ka wuce masa gaba, kada ka bar shi da wayonsa, kada ka bar shi da dabarunsa. Allah muna roƙonka ka taya shi da mashawarta nagari, kuma ka tsare shi daga miyagun mashawarta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, shugaban ƙasa har izuwa kan ƙananan hukumomi, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su. Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan annoban da ta faɗo wa duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana. A nan zan gani na ke gani zan dakata. Jama'an musulmai su yi haƙuri da wannan takaitacciyar jawabi da aika wannan saƙo ga waɗanda ya shafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.